الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. Yanwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma. Yau 21 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ya mana jagora. Kafin mu ci gaba akan ayarmu da muke tsaye akan ta, wa malahum alla yu'azzibahumullahu wa hum yasudduna anil masjidil haram, akwai tambaya. Tambaya ta farko, malai ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara wato albarka a rayuwarka. Amin malam, Allah Ubangiji ya sa albarka a rayuwarmu duka gaba ɗaya. Ya ce tambaya, zan iya cire zakkar fidda kai na tura ma wani mabukaci da yake wani gari, ba ma gari ɗaya? To, na farko dai, ita zakatul fitr, hikimar shar'anta ta shine an shar'anta ta saboda ta wanke wasu al'amura da mutane suka samu a cikin azumi na lagau, irin yasassun maganganu, wasu 'yan kurakurai da mutum ya aikata, aka shar'anta ta a haka. Na biyu, a wadata waɗanda suke mabukata domin ranar Idi su zamanto su ma suna cikin farin ciki, suna cikin abinci na wadata. Kada ya zamanto a ranar Idi ma sai sun fita sun roƙa, wannan ya sa a ba su. So idan wadatar ka wadatar da duk waɗanda suke garinku kuma sun wadata, to sai ka kayi ma wasu. Amma a ce ga wasu kewaye da kai kuma mabukata ne, to ai fal aqrab aqrab, ai na kusa kusa shine. Ba gama na kusa da kai danginka ba, cewa aka yi su in ka ba su sadaka mataki biyu take ɗauka, matakin zumunci da matakin kuma sadaka. To amma ka tafi da ita har nan, kuɗin mota nawa za ka biya mata na kaiwa can ma? Kuma ga wasu nan suna kusa da kai. Kuma zakatul fitri ma watakila in ba ku da yawa, ba ku wuce mutum bakwai ba, mudu 7 ne duka duka gaba ɗaya. Watakila kuɗin mota ma da zai kai can ya fi abin nan. So ka ba mu waɗanda suke kusa da kusa, su ne suka fi cancantar. Sannan idan wadatar ta kai wadata, sai ka kayi wani gu. Ko a zakka ta wajiba, ba a son ka ɗauke ta ka kai ta wani gu ga mabukata kusa da kai. Ai kaga Annabi da ya tura Mu'azu bin Jabal Yaman, cewa ya ka karɓi zakkar su daga mawadatansu, ka mayar da ita wajen fakiransu, ba ka kawo mana ita nan ba. A mai da ita wajen fakirai da suke kusa da kai. Wannan shine yafi dacewa. Allahu alam. Ya ce na biyu, zan iya cire zakkar fiddakai kamar wato kamar da ga zan iya fitar Zan iya fitar da zakkar fidda kai kamar da taliya, wato kuɗin da zan auni hatsin ya kai na sayi katon na taliya? Zan iya sayan taliya ne wato na bayar? Anan yana son ya ce idan wato gero ko masara da zai saya ya ba ma fakirai zakatul fitr, waɗannan kuɗin ya kamata a ƙiyasta su ya sai taliya. To abu biyu kawai za mu kula da shi. Na farko, taliya shine abincin da mutane suka fi ci. To ya ce ka ciyar da abin da mutane suka fi ci ko? Ɗaya kenan. Sannan na biyu, za ka iya kakkarya taliya sai ta yi gwajin masara a cikin kwano? Ya kamata a daka ta sai ta cika kwanukan ko? Don ba za a zo da tsinkayenta haka, tsinke. Ba za a yadda da wannan ba malam. Ba sani ba ko an gane maganar. Yadda masara za ta shiga cikin mudun nabi, shinkafa ta shiga cikin mudun nabi, alkama ta shiga cikin mudun nabi, dubino ya shiga cikin mudun nabi, gero ya shiga cikin mudun nabi, taliya haka za ta shiga kuma ta cika kwanan da wannan mudun haka. To malam, ko daga jin wannan kasan ba zai yiwu ba kenan. Ko zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Don haka ba za ka fitar da taliya ba, kuma ba za ka kiyasta kuɗin ba. Kudin ma ba a bukatarsa. Sa misali yanzu a ce mudun nabi na masara ya kai kaza, sai ka ɗauki kuɗi ka bayar. Duk malamai sun tafi ba su yarda da wannan zakatul fitr ba. Wanda ya yarda da ita mutum ɗaya ne daga cikin mazahib, shine Abu Hanifa. Shi kuma malamai sun masa raddi akan wannan, saboda annabi cewa ya fitar da abincin da mutane suke ci. Shi yasa lokacin da annabi yake raye, da dubino da alkama da cikui shi aka fi fitarwa a matsayin zakatul fitr, saboda shi ake ci. Amma na ɗaya, da mutane suna cin taliya kamar yadda shi ne mafi rinjayen abincin da ake ci, to sai mu ce ka murmurusa ta, ka murtsutsuka ta, ta zamanto kamar ƙwayar shinkafa, sai ka rinka cika mudu guda kana bayarwa, wanda kuma na san ciko ne zai biyo ka a wannan lokacin. Ba za ka iya ba. Don haka ka yi haƙuri malam, ba za a yi ba. Ka tsaya akan inda annabi ya tsaye da kai, shine za ka samu sauƙi. Domin galibinku da ƙaƙale-ƙaƙalenku kuke. Yana daga cikin watakila abin da za mu karanta in an jima, yawan tambayar malamai yana kawo musifa, kuma baka aiki da abin da ake gaya ma. Yana daga cikin abin da muka rubuta zai kawo mutane azaba. Ai jiya muna karatun ko? So yana daga ciki kai ta tambayar malamai abin da ko an gaya maka ba aiki za ka yi da shi ba. Yana kawo maka naƙasu a rayuwa, kuma yana kawo Allah ya kuntata maka. Domin tambayar malamai, kana ta tambaya ana gaya maka kuma ba yin aiki za ka yi da shi ba, yana daga cikin abin da yake fusata Ubangiji. In ba za ka yi aiki ba, me yasa ka tambaya? Ba me yasa kake tambayan annabawa abin da in sun gaya maka zuwa za ka yi ka saba musu? Duk wanda yana kawo muku naƙasu da azaba. Don haka ba za a yi ba. Ko? Ba za a yi da taliya ba malam. Abu na uku, ina itikafi, zan iya fita harabar masallaci na yi ta karatu ko dole sai a cikin masallaci? Waye ce ka shigo itikafin inda za ka yi karatu a haraba? Ba za ku rinka jin daɗin amsoshin fa da nake badawa ba, kuma ni ba dole in daɗaɗa maka ba. Bukata ta shine ka je aljanna, ba wai ka ji daɗi ba. Ko baka ji daɗi ba, inda za ka je aljanna shikenan, a je. Kar ka ji daɗin in ka ga dama, in ka shiga aljanna ka ki jin daɗin.
Wanda na san a can kuma daɗin za ka ji. To ka fita haraba ka zauna. Me bambancin ka da wanda bai shigo itikafi ba kenan? Kuma a definition na itikafi mun fara anan shine al-muksu fil masjid. Haka ne? Zama a cikin masallaci. To kuma dan me za a baka dama ka fita waje? In haka ne kaga mai sai da atamfa ma a kasuwa sai ce ya shiga itikafi, yana karatu a bakin shagonsa. In an zo saya ya sayar. Zama za ka yi a masallaci ko da zafi sai ka zauna. In kai sa'a kuma wurin akwai wuta kai ta yi. Domin asalin itikafi shine ka zauna a masallaci ta hanyar karatun Alkur'ani da azkar da wasu abubuwa. Laruran da muka ce za a fita shine malamai suka ƙirga. Akwai fitsari, akwai bayan gida, akwai kayi mafarki a cikin masallacin sai ka je kayi wanka. Amma ko riga wasu malaman cewa suka ka canza a masallacin, ba sai ka fita waje ba. To wannan shine zai baka dama ka fita haraba? A'a malam, ba za ka fita ba, kawai ka zauna nan dai inda ka shigo kanka. To ka raba kanka da wanda bai shigo ba, domin daraja ka tara ma kanka a gurin Allah. Kada ka warware ayyukanka da wani abu daban. Ka zauna ka yi haƙuri tun da ka shigo. Ka zauna ka yi haƙuri, ka yi ta jurewa. In ka gaji ka kwanta, masallaci ne an yardan maka. Ka yi bacci, in ka tashi rungumo alƙur'aninka. Kana jin fitsari, fita waje ka je ka yi fitsari, ka yi alwala ka dawo. Amma ba a yadda ka fita wani gu ba. Ai yanzu kai matar tsari ne, sai da izini mai ƙarfin gaske take fita, tunda kai ka sa kanka. Mace a gidan mijinta in ba da uzuri mai ƙarfi ba, ai ba za ta fita ba. To haka kai ma yanzu kai ka saka kanka, kuma kai ka sa kanka cikin kurkuku, kuma za mu ci gaba da matsa maka da zama a kurkuku, ba yadda za ka yi da mu. Kai ta ibada wallahi, tunda kai ka shigo. To shikenan. Wani ya ce, assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, ga mutumin da ya kasance mai yawan mafarki, janaba tana samunsa idan lokacin sanyi ne, kuma ya ji tsoron taɓa ruwa saboda sanyi, shin idan ya yi taimama ya yi sallah ta isar masa? Na'am, ta isar masa. Tunda ai mafarki mai jima'i ne, kaga shi idanunsa biyu kiri-kiri yake abunsa. Amma mai mafarki fa, mafarkin zuwa yake. Haka ne? To amma mai yin jima'i ido kiri-kiri, shi aka ce kada ya yadda ya jima'i sai ya tanadi abin da zai dumama ruwa. To amma mai mafarki zai iya kwanciya ba zato ba tsammani, kawai mafarki ya zo masa, kuma babu ruwa ko kuma da ruwan amma ba shi da abin da zai dumama, kuma in yi amfani da shi da sanyi zai cutu, ya yi taimama ya yi sallah. Abin da kawai ake da tunani shine ya yi taimama ya samu tsarkin yin sallah, to amma ya samu tsarkin shiga masallaci kuma bai samu ba. Wannan shine, amma ya samu tsarkin yin sallah. Kuma tun da aka bashi tsarkin yin sallah, ya samu tsarkin ya karanta alkur'ani in ba na karatun sallah ba, nan ma bai samu ba, bai da wannan izinin. Saboda annabi ya ce ba abin da yake hana shi ya karanta alkur'ani sai janaba, ita take hana shi karatun alkur'ani. Waɗannan abubuwa guda biyun duk baka same su ba, amma ka samu ka yi taimama ka yi sallah, wannan an yadda. Don kada ka ɗauka cewa to yanzu idan ka yi taimama kuma za ka shigo masallaci saboda ka samu damar yin sallah. A tsarkin na yin sallah ne, ba na shiga masallaci ba. Kuma tsarkin na kai karatu ne a cikin sallah, ba na ka karanta alkur'ani a wajen sallah ba, sai ka yi wanka. An dai fahimta ko? To za mu ci gaba insha Allah.
Na'am. Ka tuna mana za mu karɓi form wajen masu ita. Yawa. Wannan magana ba taku ba ce. Shi dai wannan ɗana ne. Ai gara ai a sani ko? Saboda haka in mun yi kuskus da shi, kar ma ka ce sai ka shiga tsakaninmu da shi. Amin mana. A'a, ai ka san duk yadda mutum zai shiga wani laifi, to ka kuɓutar da shi yafi. Madadin ya shiga laifin, gara ka kuɓutar da shi. Da 'yan sandan Najeriya haka suke yi, da kun huta. Amma ɗan sanda yana tsaye yana kallon za a yi laifi, kuma sai ka yi laifi ya kama ka. A in ya ga za ka yi laifi, ka amalan kar ka yi wannan abun, don in kai za mu kama ka, kaga shi kenan sai kowa ya huta. Ta wannan darasin kuma na ɗan sanda ne. Haka ake, wani yana fakonka ne ka yi laifi sai ya kama. Amma a ƙa'ida abin da ya kamata shine kada ya bari ka yi laifin ma, balle a kama ka. So shine madadin ka je ka yi ta tunani me yake gaya ma, a magana ce ni da shi kawai. Tsakanin mu kuma shi kenan za mu maka karatu sai mu tashi. Gidanmu ɗaya za mu kwana a can. Yawa. Allah shi albarka. Mu je malam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه. إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa ma lahum, me suke da shi ko me suka tanada ko menene ma zai hana mu musu azaba, alhali sun aikata aikin da suka cancanci mu musu azabar. Kamar da dai na gaya muku, wannan aya da wacce muka karanta, wa hum yastaghfiruna, ba za a musu azaba ba. To malamai sun tafi akan cewa waccar ana garin Makka, yana cikinsu, suna ha'incin da duk suke yi da duk abin da suke na makirci. Allah ya ce ba zan musu azaba ba tun da dai kai ɗin kana nan a cikin garin, ba zan musu azaba ba. To lokacin da ya fita ya hijira, wannan ayar kuma ta sauko. Saboda haka ana ganin yanzu kenan wani ɓangare na damar ai musu azaba ya faru, domin ya fita daga inda suke. To wani ɓangare kuma da ya hana su samu azabar shine har yanzu, walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatu lam ta'lamuhum an tatahum ko fatusibakum minhum ma'arra. Ubangiji ya ce ba dan wasu mu'minai ba waɗanda suke ba a san da su ba, suna nan cikin garin Makka, ba su hijirar ba, kuma suna istighfarin. In ba don haka ba, la'azzabahum, da Ubangiji zai musu azabar. An gane? To ɗaya daga cikin dalilan da Allah ya bayar cewa sun cancanci yin musu azabar shine wahum yasudduna anil masjidil haram, suna tsarewa daga masallaci mai alfarma. Bayan annabi ya yi hijira, ya fita daga cikinsu, ya kuma dawo don sauke wani abu na ibada a garin Makka ko? Amma sai ya zamana ba a bar manzo Allah ɗin ma ya shiga ba. Ay yasudduna anil masjidil haram, sun tsare masallaci mai alfarma daga barin araya shi ko? Haka kuma annabin ya haƙura ya koma. Ubangiji ya ce su dai ba waliyansa ba ne, ba masoyan Allah ba ne, kuma ba masoyan annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Waliyan Allah wanda Allah yake jibintan al'amarinsu su ne almuttaquna, Waɗanda suka ji tsoron Allah. Idan mafi yawa da yawa ba su sani ba. Ubangiji ya ce ai ibadar da suke yi a nan ga ɗaki mai alfarma ba komai bace illa wato kira ne da wasu saututtuka wadda kuma baya iya zuwa ko'ina ga waɗanda suke kiran nasu. Allah ya ce su ɗanɗani azaba saboda abin da suka zamanto suna kafircewa. Jiya mun yi magana akan wasu abubuwa da suke jawo ma mutane wato sabuba na saukar azaba a cikin rayuwarsu. Na ƙarshe da muka tsaya na 13 shine bayyanuwar wasu mutane waɗanda annabi ya kira su da sunan qainat. Suna amfani da abin da ake kira ma'azif. Suna yin abubuwan da ba su dace ba a cikin harkar rayuwarsu. Daga ciki akwai shan giya. Su qainat ɗin nan ana kallon su wasu samari ne da wasu 'yan mata, su ne qainat ɗin da Allah aka haɗa su. Kuma group ɗinsu mafi yawa na mawaƙa ne. Yawancinsu duk sana'ar waƙa suke ko aikin waƙa. Su ne qainat. 'Yan mata balagaggu da samari matasa sai su rinka amfani da ma'azif, shine kayan kiɗa. Kayan kiɗa. Har wani hadisin yana cewa suna daga cikin alamar tashin alkiyama, idan an gansu to alkiyama ta yi kusan tsayawa. Har ma daga cikin wani hadisin yana nuna cewa in sun fara irin wannan kiɗan da su da 'yan matan, tun daga faɗuwar rana za su iya yin kiɗa har alfijir ya keto. Daidai za a shiga sallar asuba sai su tashi, su kuma ba za su yi sallar ba, sai su shiga ɗakunansu su kwanta. Hadisin ya bayyana duk siffarsu. To daidai lokacin da za a shiga sallah sai su bari sai su shiga. Sai manzo Allah ya ce ba za su shiga ɗakunansu ba sai kowanne an cire masa siffar mutum, sai a saka masa siffar alade. Sannan sai su je su kwanta da siffa ta alade. Wasu yara ne haka, ba sani ba ko ana ganin irinsu ko tukunna ba su bayyana ba. Na'am, sun bayyana. To sai dai Allah ya tsare mu kenan. In dai har sun bayyana to Allah ya tsare, alama ce ta tashin alkiyama. Za a gansu da wato da kayan kiɗa, suna rausayawa, suna kiɗa, ‘yan mata suna rawa, suna girgiza musu jikinsu da gabansu da bayansu. Samari ne da ‘yan mata, su ne qainat. Za su bayyana idan dujal ya yi kusan bayyana, saboda kamar kayan aikinsa ne ya fara turowa. Su kamar 'yan aikansa ne, kayan aikinsa ne haka suka fara zuwa kafin shi ya shigo. To idan sun bayyana irin waɗannan, za a samu mutane su ta bin su, kuma su suke son su. To waɗannan idan dai suka zamanto haka suke kuma haka suka ci gaba, to suna daga cikin abin da za su sabbaba ma al'umma samun kunci daga wajen Ubangiji, saboda Allah yana fushi da abin da suke. To haka dai wannan sifar manzon Allah ya ba da ita, za su bayyana. To a cikin kiɗe-kiɗensu kuma za a samu wasu suna shan giya, suna waƙar da kayan shaye-shaye. Duk kun ce sun bayyana ko? Ana samun irinsu ko? A ina? A club ko? Ina ne club? Inda aka rurrufe? A ana samun irinsu? Kana zuwa ne?
Ai ba za ka iya sani ba. Wai yana daga irin inda aka rurrusa ɗin nan. Shi yasa wannan rusa ba ƙaramin alheri ba ne. Ko da dai mutane za su ji haushin in mun faɗi haka, amma in an hana ɓarna daidai ne. Annabi Musa ya yi irin wannan aikin da aka rurrusa guraren ɓarna. Daidai ne kuma a rusa guraren ɓarna, kuma daidai ne a gyara guraren ibada. Daidai ne. Mu a wajenmu an yi daidai saboda an rusa ɓarna, don da bin su aka yi, Allah da annabinsa ba za su yi ba. Shi yasa dama musulunci, wani malami mai karatun Alkur'ani ba zai iya aikin da wani mai mulki zai ba, bai isa ba saboda ba shi da wannan power. Duk yadda ka zo kai ta huɗuba akan waɗannan abubuwan, watakila shi mai gidan ma ya san giya ake sha, ya san sabo ake, ya san komai, kuma watakila ma yana zaune a gaban ka kememe, amma kuma wallahi ba zai gyara ba. Kuma yana nan kila ma a masallacin, kai ta gama hudubar ka yana ji, ya san barna yake kuma ba zai gyara ba. Kuma hakan din yana iya yiwa. Eh, har ma watakila in wani abu ya faru, kila ma kaga yayi sadaka. Ai kwanan nan muka karanta wani zai zo ya sadaka da barna, amma Allah ba zai karba ba. Kuma duk wanda zai gina gida a rinka zina, ana shan giya, ana munanan abubuwa, to a bashi notice ya daina. In ya ƙi dainawa, to in an rusa an taimake shi, saboda an hana shi barna. Zunubin da yake tara ma kansa ya kamata a tsaye da shi haka. Wannan kuma ya kamata ya sa shi ya tuba. In ba haka ba, ta ya za a yi mutum ya bayyana gidan la'ana a cikin mutane? Ya san tsinewa mutane ake a irin wannan gurin, kuma ya zo ya zauna yana sallah. In an rusa an taimake ka. Ko kai baka yadda ba ne? Ko baka yadda ba ma haka abun yake. To ire-iren waɗannan barna da suke bayyana a fili, manzo Allah ya ce yana daga cikin abin da yake sabbaba zawo kuncin rayuwa, domin abu ne wanda yake fusata Ubangiji. Na uku shine ashuhhu bil mali wa man'u huquqillahi wa huquqi ibadillah. Rowa da dukiya, rowar kuma da ta shafi hana Allah haƙƙinsa. Ka yi rowa har a kai matsayin da ba za ka fitar da zakka ba a cikin dukiyarka. To ka yi ma Allah rowa, kuma kana gayyato Ubangiji ne ya kawo azaba cikin al'umma, kamar gayyato shi kake. To idan ka hana Allah haƙƙinsa kuwa, to za ka hana ma bayin Allah haƙƙoƙinsu, saboda sai ka cire ake ba su aiko, ba ka ma cire ba ballantana a ba su. Na gwada yana daga cikin abin da kake gayyato Ubangiji wajen jawo mutane sabuba na saukar musifa. Na 15 shine at-ta'ammuqu fi su'alil anbiya'i wal ulama ma ikhtilafi alaihim wa adamu ittiba'ihim. Shine abin da yanzu na fara. Zurfafawa wajen tambayar annabawa. Ka saka annabin Allah kai ta buga masa tambaya, Allah yana kawo amsa ana ta baka kuma baka aiki da ita. Gobe ma ka zo ka sake tambayar annabin, kuma Allah ya kawo amsa a gaya maka kuma ka ƙi yin aiki. To wannan zurfafawar da kake yi kana fusata Allah. Haka zurfafawar da kake wajen tambayar malamai, kaga mutum akan matsalarsa guda ɗaya sai ya zagaye duk guraren tafsiran garin nan yana neman sauƙi. Duk kuma inda ya je da amsar da aka fara bashi ya yi aiki da ita, to da ta fi masa sauƙi. Domin galibi irin wannan shi Allah sai ya sa a matsa. Tambayar ka ta farko amsar da aka baka tafi sauƙi, in ka rena kai ta gaba, to ta biyu za ta fi ta bayan wahala. Sai ka sake yin gaba ka ƙaro wata wahalar ta uku. Haka Allah da ya yi da mutanen Musa. Inna Allah ya murukum an tazbahu baqara. Allah ya umarce ku ku yanka saniya. Su suka zo suka tambaya. Wa iz qataltum nafsan fadara'atum fiha. Sun kashe rai an yi laifi, aka zo aka tambayi Musa yaya za a yi wannan mai laifin ya bayyana. Allah ya ce to ya ce in gaya muku ku yanka saniya. Saniya fa saniya ce, kowa ya san saniya. Kowa ya san saniya. Dan haka ku nemi saniya kai ku yanka.
In kun yanka, in ga dama kun bi umarni, sai ku zo ku samu annabin ku ce to mun yanka fa, sai me daga nan? To sai a gaya muku abin da za yi. To sai suka ki tafiya, sai sun sake tambayar Ubangiji kuma. Yanzu sun matsa ma annabin ko ya ba da amsa. Na biyu suka ce wa ma hiya? A ce maka saniya ka ce mecece ita? Ba ganganci a ciki? Yanzu Allah a cikin kunnan waye bai san saniya ba? Waye bai san saniya ba a cikin kunnan? To kowa ya san saniya, an ce yanka saniya, kai ka je ka yanka mana. To sai ka fara tambaya me ne saniya? Ba izgili a ciki? To kaga kenan yanzu sun fara tura annabin wani bango. Aka ba su amsa, aka ce ga yadda take, ga yadda take. Sai suka sake dawa kuma mecece ita har yanzu, me launinta? Ja ce ko fara ko baka ce ko ma koriya ce saniyar, wani irin launi take da shi? An ƙara wahala ko? To shikenan, da Allah ya tashi ba da amsa bai ce fara bace, bai ce baka bace, sai ya ce safara. Kun ga an ƙara shiga wahala. To haka dai har aka je inda suka fara nadamar me yasa suke tambayo. To wannan yana fusatawa. Matsalar ka guda ɗaya, ka tambayi wani malami, ka yadda da shi, ka aika masa da tambaya, kana zaune aka ba da amsa, sai ka ce kai wannan amsar ba ta yi maka ba, don haka gara ka kai wa malam wane. To da aka je kuma malam wane shi kuma da ya tashi amsa, sai amsarsa ta fi ta baya wahala. Yanzu aka dawo kan wacce ta fi sauƙin? A ai rainawa kai da. Yanzu kuma in ka dawo me kake son kenan? To sai ka ga zuciyarka tana cewa kai, in an je wajen malam wani zai fi sauƙi, bari ka sake yin gaba. Da aka je can sai ta fi ta biyun kuma wahala amsar. To haka abin yake, sai Allah ya ta maka uquba da wannan. So irin waɗannan suna jawa mutane uquba daga wajen Ubangiji. Abu na 16, al-ghulu fi dini wa tashaddud, ƙetare iyaka a cikin addini da kuma tsanani a addini, shi ma yana kawo wa mutane matsala. Guluwi ya fi faruwa daga wajen wasu mutane da suke ɗaukaka wasu mutane su ba su matsayi har ya wuce matsayinsu. Tun da kana cewa waliyi ne kana ƙarya, to har sai ya dawo ma yanzu ka cire shi daga waliyai ka ba shi matsayin da ya fi na annabi. Daga wannan gabar kuma za ka iya ɗaukansa sai ka ba shi matsayin da ya fi Allah, ko ka ɗauko fawar Allah sai ka ba shi. Wannan guluwi ne a addini. Dama can kai ka naɗa shi, ba Allah ne baka sanarwa ya ce waliyi ba ne, ba Allah ne baka ce sanarwa ba, kai ka naɗa shi, wannan ma guluwi kai. Saboda ai auliya'ullahi kam ai allazina amanu ne wa kanu yattaqun. Duk tsammanin da ake a nan waliyan Allah ne suka taru, saboda amanu wa kanu yattaqun. Shine kawai tantance wannan a ayyana sunanka sai Allah, ba wanda ya isa yi. Ko wanda yake jan ka sallah baka da daman ka naɗa shi cikin waliyi ka ce shine yafi kowa tsoron Allah. Ka dai bi shi sallah kuma kai masa tsammanin alheri, shikenan. Amma rubuta shi cikin waliyai waye isa? Allah shine yake da wannan. To yanzu ka naɗa ba a ce ma komai ba, sai ka zo ma ka wutar da shi gaba da annabi. To sai kai matsayin ma kana bashi Allah. Ina ganin har wasu waƙoƙi aka yi ta sakewa kwanakin baya, wani yana cewa ya ma fi Allah, ko Allah bai isa ya tasarrufin da shi yake yi ba. Ko kwanan baya an sake wani cewa yake komai da yake faruwa da hannunsa yake faruwa, ya saka gare haka. Wani irin al'amari ne wannan? Guluwi. Mutum ya fito ya ɗauki siffar Allah ya saka ma kansa, ya cewa duk abin da yake faruwa wai da saninsa ake. Kana cikin mutane ana yin babanka tsadar shinkafa, amma baka san za a yi ba, baka gaya masa ba, har ta zo ta riski babanka yana sayan shinkafa da tsada, ka ce mana duk komai da ake da saninka. In ba ka samu wawayen mutane ba, suwa za su yarda da kai? Ka san komai ana tasarrufinsa, amma ka bari babanka yana sayan shinkafa da tsada baka sanar masa ba tun da wuri. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi malam.
Ƙarya ce kawai. Wannan guluwi ne a addini. To sai kuma tashaddud fi cikin addini, mutum ya tsananta. So irin waɗancan guluwin da ake yana jawo mutane musifa daga wajen Ubangiji. Tashaddud, tsananinka ga son riko da addini har ya kai ka wuce addinin, wanda kuma da tsananin kake koran mutane, saboda ka tsananta ya wuce iyaka. Wannan kuma ba sassauci ba komai, tsananin ya kai tsanani. Abinda bai kai haramci ba sai kai ƙoƙarin haramtawa mutane. Wannan tashaddud din naka yayi tsanani akan abin da yake mustahabbi. In aka yi wasa sai ka kafirta mutum. To tsananinka ya kai tsanani, za ka fara koran mutane. Shi yasa annabi ya ce ya sa ka'ida guda biyu duk inda zai tura waɗanda zai tura su su kai saƙonsa, sai ya ce ku ɗauki ka'ida guda biyu: yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa kar ku tsananta. Bashiru, ku ya mutum albishir, wala tunaffiru, kada ku kore su. Idan mutum ya karɓi imani, kai masa albishir da zai shiga aljanna, amma kada dan ya kasa aikin mustahabi kace kai munafiki ne, kafirin banza, kaza da kaza, munafiki, kai ta faɗin abubuwan da ba su kenan ba. To wannan zaka kori mutanen a cikin addini. Ina jin kuna sane da wani da ya zo zai karɓi musulunci ya saka sharuɗa. A musuluncin bai zama sharaɗi. Yanzu kai idan wani ya zo zai karɓi musulunci ya ce to amma fa yana da sharaɗi, to daga nan kawai in ba sa ba za ka yi fata-fata da shi ka ce a munafikin banza, kawai za ka kama ka kama ka, wani sharaɗi za ka kafa mana bayan doka ce ta Allah? A'a, saurare shi tukunna. Shi wannan da ya zo zai musulunta ya ce abubuwan musuluncin nan sun yi yawa ya manzo Allah, sun yi yawa, hukuncin ya yi yawa, amma ina son musuluncin. Ɗaya daga cikinsu shine salloli biyar sun yi yawa, kuma ita ce imaduddin, kasan ita ce garkuwar addinin gaba ɗaya. To yanzu ya za a yi? Ya ce shi dai ba zai iya sallah biyar ba, amma yana son musulunci. Annabi ya ce to guda nawa za ka iya? Ya ce zai iya yin biyu. Sai annabi ya ce to ka yarda in zaɓa maka a cikin biyu, ni in maka zaɓi? Sai ya ce ya yarda. Sai ya ce to ka rinƙa yin magariba da asuba, sauran ka bari. Ka duba fa, aka yi ca, don me ya Rasulallah kaza kaza? Ya ce a'a, wanda ya yi biyu inda Allah ya karɓe su zai yi uku. Kuma hakan ya faru. To yanzu da kai ne watakila da ba a samu wannan ribar ba. Haka ne ko? Da ba a samu wannan ribar ba. To tashaddud haka yake, sai mutum ya tsananta akan abin da bai wuce mustahabbi ba, sai ya kori kowa. Sai annabi ya ce yassiru, ku sauƙaƙa, wala tu'assiru, kada ku tsananta. So bashiru, ku yi albishir da cewa za su samu rahama. Wala tunaffiru, kada kullum kore mutane kuke, mutum sai ya ji kamar ba zai taba shiga aljanna ba. A yi masa abin da zai dan samu. Wannan tashaddud bai da amfani, amma akwai gurin da yake da nasa amfani. Idan mutum ya zama mutakabbir, to babu laifi a tsananta masa, domin girman kai da barin mai girman kai zai ci gaba da illantar da addini kuma. Ina fata an fahimta. Na 17 shine at-tanafus fi dunya wal mughalabatu alaiha wa hubbu at-tafakhur wat takasur, yana jawo matsala. Neman duniya ido a rufe, ba ido a buɗe ba. Don Bahaushe in yi maganar ido a rufe, to duk abin da za a nuna maka na basira ka basirantu da shi, to idanunka ya rufe, ba za ka yarda da shi ba. So neman duniya ido a rufe, kai dai in ba duniyar ba ce, to ba za ka shirya da kowa ba. Wani na faɗa da uwarshi akan kuɗi, yana faɗa da ubansa akan kuɗi, Yana barin garinsu saboda kuɗi. Zai iya faɗa da kowa, da sirikinsa, da matarsa, da duk mutanen kirki zai iya faɗa da su in dai akan kuɗi ne. To wannan yana da tanafus na duniya ido a rufe. Shi babu abin da za ka gaya masa. Duk abin da ka zo da shi to zai kauce masa saboda son duniyarsa. Yanzu fa a nan garin fa wani aka samu yana kasa naira a saye ta lokacin cashless nan, saboda ya samo sabuwa a banki, yana da hanyar da zai biya samu. Don haka naira ka 700,000 ne ya baka sabuwa. An ce riba ce a fili ƙarara, manzan Allah ya la'anci masu yinta, ya ce ai zai samu kuɗi. Ko da la'ana ma dai a haɗa masa da la'anar kuma a bashi kuɗin, ya zama tsinanne mai kuɗi. Eh mana, ai haka yake nuna, saboda at-tanafus fi dunya, ido a rufe haka ake neman duniya. Bai wuce kwana 3 ba ko kwana 4, na haɗu da wani ma'aikacin banki yana gaya mu, ya ce wallahi bai wuce sati ɗaya ba wani ya zo ya ce Allah ya sa yadda za a sake dawo da cashless ɗin nan shi ya samu kuɗi. Ƙiri-ƙiri yake gaya ma'aikacin bankin. Kun ga kenan a cikin mu malam akwai mamugunta. Wallahi duk abin da zaka gaya masa na karatun nan ba zai yadda ba, saboda idon ya rufe akan duniya kawai. Yanzu jama'a duk wahalar da aka sha yanzu akwai musulmi ashe da zai iya cewa yayi fatan Allah ya sa wannan abin ya dawo saboda ya samu kuɗi. Wai ya tara 'yan kuɗin ne a banki, fata yake Allah ya sa wannan abin ya sake dawa don ya samu kuɗi. Musulmi ne mai azumi yake wannan al'amarin. To jama'a ina za a je? To wannan in zai zamanto yana kallon ku kuna faɗuwa saboda yunwa da rashin kuɗi, ba zai ji tausayin ku ba. Wallahi ba zai ji tausayin ku ba. Wannan in dai zai samu wannan damar, duk ya zuge ku ya ƙwace kuɗin ku zai iya yi. Kuma in me za ku yi na wahala, to wallahi sai dai ya jawo muku wahalar. Kuma yana nan a cikin ku musulmi ne shi. Malam lahira za ta yi fallasa fiye da yadda ake tsammani. Wallahi yawma tubula sara'ir. Kaga yanzu kai ba za ka san wannan ba. To ina zai iya gaya maka wannan? Amma ya samu ma'aikacin banki yana gaya masa yana fatan abin ya dawo. Yanzu fata ma yake Allah sa cashless ɗin nan ya sake dawowa yadda ba mutane ba su da kuɗi. Yanzu ya tara wasu sababbin kuɗi ya aje, yana addu'ar Allah ya sa a ce tsofaffin kuɗin nan ba za su yi aiki ba, ya fito da ya rinka sayar da sabon kuɗin. Ko ba ku gane maganar ba? Wai wanda shi buƙatarsa kenan zai yi kuɗi. Yana nan a cikin garin nan. Wannan wani irin al'umma ce haka? Ai malam idan ka ji muguntar wani, wallahi da ka gamu da shi gara ka gamu da zaki. Allah ku. Mamugunta suna nan a cikin wannan al'umma malam. Mugunta tsaba, saboda ba su alheri akan al'umma, kuma ba sa nufin al'ummar da alheri. Saboda kawai su sun samu wata dama, kuma suna ganin kamar wannan arzikin tabbata zai, kuma suna ganin in an je lahirar ma kamar haka za a tafi. To shine tanafus, neman duniya ido a rufe, da kuma rinjayar da duniya akan lahira, da son alfahari, da son tara dukiya, shi yake jawo musu wannan al'amarin. Wannan yana jawo wa mutane kunci a cikin rayuwa. Abu na 17 shine kasratul fasad, wato yawan fasadi, ayyukan barna, wantisharul ma'asi, yaduwar zunubi a bayan ƙasa, wal mujaharatu biha, bayyanar da aikin zunubin a fili ba a ɓoyewa. Shi ma wannan yana fusata Allah ya kawo mutane azaba. Duk inda ka zagaya barna, a kasuwanci a ci riba, a ofis a yi gissu a yi ha'inci, a gidajen mai a yi barna. Ku kwanan na kuna ganin wani ya rubuta mana tambaya cewa duk inda ka sha mai su a inda ogansu yake, yana son zai bar aikin saboda zaluncin da ake a gidan man.
Ya ce in ka sha man 1000 to na 800 ka sha, saboda an tura abin gaba. Ya ce zai bar aikin, takarda ya rubuta mana. Shi yasa abin da muke ji da abin da muke gani ya yi yawa. Da yawa daga cikinku da ya bai shafe ku ba, abin da za ku iya sani. Amma a ce maka musulmi, musulmi mai gidan mai shi ne zai yi wannan aikin. Duk inda ka sha man 1000 na 800 ka sha, saboda ya ƙara maka 200 a kai na cin zali kawai. Litar ba haka take, duk da tsadar ya ƙara wannan abin. Wallahi yaron ya ce zai bari. Bariyan can ma akwai wani wanda ya baro wani gidan mai ya zo ya same ni a ofis, ya ce min wallahi tallahi malam, ko na rasa aiki ba zan iya tafiya da mai gidana ba wallahi. Ya ce ba zai iya ba, shi ma a gidan mai ne. Akwai wanda shi kuma a hotel ne. Ya ce mata ne ake musu rijista, kuma matan musulmai, kuma da goyonsu ma wasu, wasu kuma da cikinsu suke zuwa a yi zina da su. Ya ce shi ma ba zai iya ba, yana kuka. Na ce duk wanda ya bar abu don Allah, Allah zai canza masa wanda ya fi. Annabi ne ya faɗa. Saboda haka ka bari da kai aikin da za ka taimaka a kan zunubi ka shiga wuta, wala gara ka haƙura da duk talaucin, in dai ka bari don Allah, Allah zai canza maka. To duk waɗannan abubuwan na musulmai ne. Duk waɗannan abin da na gaya maka daga gidajen musulman suke, kuma da shi ake sallar. Amma akwai kuma mutanen kirki suna nan, su ƙoƙari ma suke su rage wa mutane a farashin ma, kuma litar za su barta ta cika yadda ya kamata. Akwai su suna nan, amma akwai kuma shaidanu suna nan su ma, wanda su kuma gaba suke da masu yin wancan ɗin. Don me za ka samar da sauƙi? Ko a cikin kasuwa haka za ka samu wani in yayi sauƙi to sai ka samu 'yan kasuwa da yawa suna gaba da shi. Wani ya zo har gaban shago, mu za ka nuna ma imani. To don me ba za a nuna maka imani ba? Kai ba ka da shi. A tun da ba ka da shi dole a nuna maka imani. An nuna maka imanin sai me? Mu za ka nuna wa imani. Tun baka zo nan kasuwar ba, wai wataƙila an yi sa'a ya riga shi zuwa kasuwa. Tun baka zo ba muke harkar mu. Kar ka ji da wai. Wai yanzu wannan duk barazana ce, saboda kawai ka yi wa mutane sauƙi a cikin al'amari. Wani ya tsaya ta ma barazana, ba abin da zai iya yi wallahi. Lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta maka. Dan haka kai sauƙi, Allah ya maka sauƙi. Wantisharul ma'asi, yaɗuwar ayyukan zunubai suna jawo azaba da ƙuncin rayuwa. Almujahara bil ma'asi, bayyana aikin sabo yana jawo mutane ƙuncin rayuwa. Waɗannan duk suna faruwa. Zuhurul fahisha, abu na 18 kenan, shine bayyanuwar alfasha. Tashoshi na albatsama suna batsa suna nan. Abubuwan alfasha suna nan a fili ake yin su. Wasu daga musulmai, wasu ba daga musulman ba. Tadfif shi ne tauye kwanan awo. Khiyanatul amana, cin amana, a baka amana. Naqdul uhud, warware alƙawura. Tahkimul hawa, son zuciya ta zama da shi kake hukunci. Duk abin da ya zo na gaskiya ba za ka karɓe shi ba. Nabzu shari'a, watsi da shari'ar Allah, a jefar da ita kamar ba komai ba. Duk ana yi. Duk waɗannan abubuwan da muka ambata musifa ce. Tilka hiyal akbarul musiba. Malai ce waɗannan su ne mafi girman ma musifar da suke jawo mutane bala'o'i a bayan ƙasa, da tauyewar rayuwa da ƙuncin rayuwa. A ce maka alfasha ta bayyana, zinace-zinace da luwaɗi da komai. Na ga luɗin ma har rijista ake masa ko? To kaga ya bayyana a fili, ba tsoro ma, ba kunya, ba tsoron Allah. ‘Yan maɗigo, ‘yan luwaɗi, ‘yan cin amana, an ba su amanar al'umma ko a ofis ko a wani abu. Warware alƙawura. Sa'an nan saka son zuciya ya zama shi ake bi da shi ake hukunci da son zuciya.
Jefar da shari'ar Allah a bayan baya. Wannan ita ce akbarul fitina, mafi girman fitina kenan. Waɗannan abubuwa suna jawo matsaloli a cikin sha'anin rayuwa. Al'utu wal kibir wal ghurur, yaudara da girman kai da sauran wasu munanan abubuwa, su suka lalata halayyar wannan al'umma, kuma su suka kai al'ummar zuwa ga kuncin da ake ciki na rayuwa, saboda daga wajensu abin yake tasowa. Allah ya sauke. Ana nuna mana lokaci ya karatu, saboda haka za mu aje a nan, sai haɗuwa ta gaba insha Allah ma ɗora akan wata aya ɗin insha Allah. Ka karɓi wancan abun magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani bawan Allah ya ba da ƙur'anai guda 10, ya ce Allah kawai mahaifiyarsa lada.
Allah Ubangiji ya kai mata lada, Allah kuma ya ji kansu.
Shi kuma Allah ya biya buƙatunsa.
Na'am.
Kuma ya ba da guda biyar, shi ma ce yana neman Allah ya biya masa buƙatunsa na alkhairi, ya kai wa ladar mahaifinsa.
Allah Ubangiji ya biya bukatu na alheri, ya kai lada ga mahaifa. Kamar ka gaji ko? Na ga magana taka. To kai ma da baka kana zaune ne fanka tana kura ka, amma ka gaji. Allah ya kyauta, Allah ya ba da lada. Amma ko da ganin mutane ai sun yi yaushi. Allah ana buƙatar yayyafa yanzu. Allah ya ba da lada. Ubangiji ya ba da lada. A yi ta haƙuri, da haka za a tafi aljanna. Kuma muna fatan Allah ya kai mu aljanna. A yi ta haƙuri, amma akwai wahala, akwai zafi, akwai rashin abinci mai kyau, akwai talauci na rashin kuɗi, akwai damuwoyi iri daban-daban. Duka Allah ya san da su. Wallahi Allah ba abin da bai sani ba. Amma muna roƙonka ya Allah, ka yalwata mu bayinka ya Allah. Ubangiji ka ba su sauƙi ya Allah. Allah ka kawo mu al'umman nan sauƙi ya Allah. Wannan tsanani Allah ka sauƙaƙa shi ya Allah. Wannan rashi Ubangiji ka bayar. Wannan yunwa da wasu suke fama da ita Allah ka ciyar da su ya Allah. Ubangiji ka ba mu haƙuri wajen yi maka ɗa'a. Ka ba mu haƙuri wajen yin haƙuri da barin sabo. Allah ka sanya mu cikin masu yi maka ɗa'a ko da zukatanmu ba sa so. Allah muna da marasa lafiya, Ubangiji ka ba su sauƙi. Allah mamatanmu ka ji tausayinsu ya Allah, ka yi musu rahama. Allah ka sa idan mutuwar mu ta zo ka sa mu cika da imani da shahada. Waɗanda ba su da shi Allah ka ba su. Duk masu buƙatu na alheri Allah ka biya musu ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وارزقنا يا رزاق وارحمنا يا رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.